Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum.
A yau muna ɗauke muku da kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a satin da ya gabata. A ranar Litinin 6 ga watan 1 shekarar 2025, kun ji cewa ministan harkokin wajen Siriya Asaad al-Shaibani ya isa Qatar domin tattaunawa. Sabon ministan harkokin wajen Siriya da aka naɗa, Asaad Hassan al-Shaibani, ya isa Qatar a wani ɓangare na ziyararsa a yankin don neman goyon bayan sabuwar gwamnatin da ta hau karagar mulki bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Siriya SANA ya tabbatar da isowar tawagar a ranar Lahadi, wanda ya haɗa da ministan tsaron ƙasar Murhaf Abu Qasra da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Anas Khattab. Ana sa ran al-Shaibani zai iya ganawa da manyan jami'an Qatar a ziyararsa ta farko zuwa yankin Gulf. Ziyarar ta zo ne kusan makonni 2 bayan da ƙaramin ministan harkokin wajen Qatar Mohammed Al-Khulaifi ya yi tattaki zuwa Damascus domin tattaunawa da jami'an sabuwar gwamnatin. Tafiyar Al-Khulaifi ta zo kwanaki bayan Doha ta buɗe ofishin jakadancinta a Damascus bayan shekara 13. Qatar ba ta bi sahun sauran ƙasashen Larabawa ba wajen amincewa da al-Assad, wanda ya nemi mafaka a Rasha tun bayan da ya fice daga ƙasar a ranar 8 ga watan Disamba. Ana zarginsa da aikata laifukan yaƙi a kan 'yan ƙasarsa. Sabuwar gwamnatin Siriya na da muradin zuba hannun jari daga ƙasashe masu aiki a yankin Gulf don taimakawa wajen sake gina ababen more rayuwa da haɓaka tattalin arzikin ƙasar, wanda yaƙin sama da shekaru 10 ya ruguza. Isra'ila ta ce ta kakkaɓo makami mai linzami da aka harba mata daga Yemen. Rundunar Sojojin Isra'ila ta ce matakan tsaron sararin samaniyarta sun kakkaɓo wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasar Yemen. Rundunar ta IDF ta ce an harbo makamin kafin ya isa yankin Isra'ila. 'Yan tawayen Houthi na Yemen da ke samun goyon bayan Iran sun yi ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi kan Isra'ila a matakin da suka ce suna goyon baya ne ga Falasɗinawa. Ƙasar Amurka na shirin sayarwa Isra'ila makamai da suka kai na dala biliyan 8. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta sanarwa Majalisar Dokokin ƙasar shirinta na sayarwa Isra'ila makamai da suka kai na dala biliyan 8. Makaman, waɗanda dole sai Majalisar Dattawa da ta Wakilai sun amince a sayar da su, sun ƙunshi makamai masu linzami da bama-bamai da sauran nau'ikan harsashai. Matakin na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan kafin Joe Biden ya sauka daga muƙamin shugabancin ƙasar. Amurka ta yi watsi da kiranye-kiranyen da ake yi mata na dakatar da baiwa Isra'ila goyon bayan sojoji sakamakon kashe fararen hula masu yawa a yankin Gaza. A watan Agustan shekarar da ta gabata ne ma Amurka ta amince da sayarwa Isra'ila makaman yaƙi da suka ƙunshi jiragen yaƙi da sauran kayayyakin aiki na kusan dala biliyan 20. A ranar Talata 7 ga watan 1 shekarar 2025 kuma kun ji cewa faɗa tsakanin ƙungiyoyi ya hallaka mutane 100 a iyakar Siriya da Turkiyya. Rahotanni daga arewacin ƙasar Siriya na cewa mayaƙa sama da 100 ne suka rasa rayukansu a wani sabon faɗa da ya ɓarke tsakanin mayaƙan 'yan sa-kai da Turkiyya ke marawa baya da kuma 'yan tawayen Kurdawa. Tun cikin daren Juma'ar da ta gabata ƙazamin faɗa ya ɓarke a ƙauyukan da ke kewaye da birnin Manjik tsakanin ɓangarorin biyun har zuwa washegari, inda ƙididdiga ta nuna cewa rayukan mayaƙa 101 ne suka salwanta, 85 a ɓangaren mayaƙan sa-kan da Turkiyya ke marawa baya, yayin da mayaƙan Kurdawa na SDF suka rasa dakarunsu 16.
Tun a ranar 27 ga watan Nuwamba da ya gabata mayaƙan sa-kan da Turkiyya ke taimakawa suka ƙaddamar da hare-haren neman murƙushe dakarun Kurdawa na SDF, a daidai lokacin da 'yan tawayen HTS suka ƙaddamar da hare-hare kan sojojin Siriya, wanda ya ba su damar ƙwace ƙasar cikin kwanaki 11 tare da kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. A baya-bayan nan ne kuma jagoran sabuwar gwamnatin Siriya Ahmad al-Sharaa ya sanar da shirin shigar da mayaƙan Kurdawa na SDF cikin sabuwar rundunar sojojin ƙasar. Wasu bayanai sun ce ko a yammacin jiya Lahadi an samu fashe-fashe a ginin da ke zaman rumbun adana makaman rundunar sojojin tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad da 'yan tawayen suka kifar. Sun ce hare-haren da ake kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai. A ranar 8 ga watan 1 shekarar 2025 kuma kun ji cewa kakakin Hedkwatar Tsaro ta Najeriya ta tabbatar da kashe sojojinta shida a Borno. A wata sanarwa da kakakin Hedkwatar Tsaro ta Najeriya Manjo Janar Edward Buba ya fitar, ya ce an kashe sojoji guda shida sannan wani kwamandan 'yan sa-kai ya jikkata. Buba ya ƙara da cewa a gumurzun sojoji sun samu nasarar kashe 'yan Boko Haram 34 sannan suka ƙwato wasu makamai. Wannan ne karo na biyu a cikin wata 2 da mayaƙan Boko Haram suka kashe sojoji a Najeriya. A watan Nuwamban 2024 an kashe sojoji a wasu hare-hare da mayaƙan suka kai. ICPC ta maka Malam Nasiru El-Rufa'i a kotu kan zargin almundahana. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa da Sauran Laifuka Masu Alaƙa da Tattalin Arziki ta Najeriya ICPC ta maka tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da tsohon kwamishinansa Bashir Sa'idu a kotu bisa zargin almundahanar kuɗi. A wani rahoto da Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta fitar a bara, ta zargi tsohon gwamnan da almundahana sama da Naira biliyan 423 na jihar. Mata da yara sun mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai a yankin Gaza. An bayar da rahoton mutuwar mata da ƙananan yara da dama a sababbin hare-haren Isra'ila da ta kai a Gaza, inda aka kashe kusan mutane 50 tare da jikkata wasu da dama a rana guda, yayin da adadin waɗanda suka mutu a yankin Falasɗinawa ya kai 46,000. Majiyoyin lafiya sun shaidawa Al Jazeera cewa aƙalla Falasɗinawa 49 ne suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai. Waɗanda suka mutun sun haɗa da aƙalla yara biyar da Isra'ila ta kashe a kan tentunan da ke mafaka a Al-Mawasi, wani yanki da ke gaɓar tekun kudancin Gaza. Duk da dubban ɗaruruwan Falasɗinawa fararen hula da suka taru a sansanin wucin gadin na Al-Mawasi, sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai munanan hare-hare. Ma'aikatar Lafiya ta Gaza ta faɗa a yammacin jiya Talata cewa sojojin Isra'ila sun aiwatar da kisan kiyashi na iyalan Falasɗinawa uku a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, inda mutane 31 suka mutu yayin da 57 suka jikkata. Amurka ta sanya wa shugaban dakarun RSF takunkumi. Gwamnatin Shugaba Joe Biden na Amurka ta sanya wa shugaban sojojin dakarun 'yan tawayen RSF na Sudan takunkumi kan zargin dakarunsa da aikata kisan kiyashi da aikata kisan ƙare dangi. Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya ce an ɗauki matakin ne kan Mohammed Hamdan da aka fi sani da Hemedti kan rawar da yake takawa wajen azabtarwa da kashe 'yan Sudan a yaƙin da dakarun ke yi da gwamnati. Blinken ya ce RSF suna kashe yara maza da manya da cin zarafin mata ta hanyar lalata, musamman ma ga tsirarin ƙananan ƙabilun ƙasar ta Sudan. An kuma sanya takunkumi kan kamfanonin RSF da dama da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da takunkumi kan masu taimaka masu da makamai. Tun a shekarar 2023 ne yaƙi ya ɓarke tsakanin gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdel Fattah al-Burhan da 'yan tawayen RSF.
A ranar Alhamis 9 ga watan 1 shekarar 2025 kuma kun ji cewa. Isra'ila ta bayyana wasu ƙasashe uku zuwa huɗu a matsayin yankin Isra'ila tun zamanin da, inji Netanyahu. Isra'ila ta bayyana wasu ƙasashe uku zuwa huɗu a matsayin yankin Isra'ila tun zamanin da, inji Netanyahu. A cikin makonnin da suka gabata, Ma'aikatar Harkokin Wajen Isra'ila ta fitar da taswirar da ke nuna iyakokin daular Isra'ila na zamanin da, wanda ya haɗa da yankunan da a yau suke cikin ƙasashen Jordan, Lebanon da Siriya, da yankunan Falasɗinawa. Wannan matakin ya haifar da suka daga ƙasashen Larabawa, ciki har da Jordan da Qatar, waɗanda suka bayyana taswirar a matsayin yunƙurin da zai iya haifar da rashin kwanciyar hankali a yankin. Ma'aikatar Harkokin Wajen Jordan ta yi Allah-wadai da wallafar taswirar, tana mai cewa hakan ya saɓawa dokokin duniya kuma yana barazana ga ikon mallakar ƙasashe a yankin. Haka kuma Ma'aikatar Harkokin Wajen Qatar ta siffanta wallafar taswirar a matsayin saɓanin yarjejeniyar doka na duniya, kuma ta yi kira ga Isra'ila ta mutunta ikon mallakar ƙasashe a yankin. Wannan batu ya jawo muhawara a tsakanin ƙasashen yankin, inda wasu ke ganin hakan a matsayin yunƙurin Isra'ila na faɗaɗa iyakokinta. Sojojin Isra'ila sun fitar da sababbin dokokin tattaunawa da sojojin da ke bakin daga da 'yan jarida. Sojojin Isra'ila sun fitar da sababbin dokokin tattaunawa da sojojin da ke bakin daga da 'yan jarida kan fargabar za a iya ɗaukar matakin shari'a a kansu a wata ƙasa, kan zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. A yanzu za a daina faɗar cikakken sunayensu na yanka, a kuma rufe fuskokinsu idan an ɗauki bidiyo. Mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya ce hakan zai kare su daga 'yan gwagwarmaya da ke adawa da Isra'ila. A makon da ya wuce ne wani sojan Isra'ila ya sha da ƙyar a lokacin da ya tafi hutu Brazil, inda wani alƙali ya ba da umarnin bincikensa kan laifukan yaƙi, bayan wani mai goyon Falasɗinawa ya shigar da ƙara a kotu. Ya bayyana cewa suna da sahihan shaidu da suka haɗa da hotuna da bidiyoyi da ke nuna sojan cikin waɗanda suka rusa gidajen Falasɗinawa fararen hula. Saudiyya ta yi tir da ayyana ƙasashe huɗu na Larabawa a matsayin yankin Isra'ila. Saudiyya ta yi tir da ayyana ƙasashe huɗun na Larabawa a matsayin yankin Isra'ila. Benjamin Netanyahu ya nuna taswirar Qatar da Jordan, Lebanon da Siriya a matsayin duk suna cikin yankunan Isra'ila. Ƙasashe da dama sun yi Allah-wadai da furucin Netanyahu da ayyana ƙasashen a matsayin mallakin Isra'ila. Ƙasashen sun yi kira ga Isra'ila a kan ta girmama yarjejeniyar dokar iyakar ƙasa da ƙasa. An gudanar da taro mai muhimmanci a birnin Dubai tsakanin Sakataren Harkokin Wajen Indiya Vikram da Ministan Harkokin Wajen gwamnatin Taliban. A ranar Laraba, 8 ga watan Janairun shekarar 2025, an gudanar da taro mai muhimmanci a birnin Dubai tsakanin Sakataren Harkokin Wajen Indiya Vikram Misri da Muƙaddashin Ministan Harkokin Wajen gwamnatin Taliban ta Afghanistan. Wannan shi ne karo na farko da manyan jami'an ƙasashen biyu suka gana tun bayan ɓarkewar mulkin Taliban a Afghanistan shekarar 2021. Taron ya mayar da hankali kan haɓaka dangantakar taimakon jin-ƙai, tsaro da haɗin gwiwar yankin. Indiya ta yi alƙawarin tallafi ga sashen lafiya da kula da 'yan gudun hijira a Afghanistan, tare da nuna shirinta na shiga ayyukan ci gaba a nan gaba. Haka kuma an tattauna batun haɓaka kasuwanci ta tashar jiragen ruwan Chabahar da ke Iran, wanda ke zama muhimmiyar hanya ga kayayyaki zuwa Afghanistan. Ɓangarorin biyun sun amince da ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin wasanni, musamman ma kiriket, don ƙarfafa dangantakar al'umma. A ɓangaren tsaro, Indiya ta jaddada damuwarta game da kasancewar 'yan ta'adda daga ƙungiyoyin da ke da tushe a Pakistan. Wannan taro ya biyo bayan sukar da Indiya ta yi wa hare-haren sama na Pakistan da ta kai a Afghanistan a kwanakin baya, Wanda ya yi sanadiyyar mutuwar fararen hula da dama. Wannan ya nuna yunƙurin Indiya na haɓaka dangantaka da Afghanistan duk da rashin amincewa da gwamnatin Taliban a hukumance. Wannan ci gaba na iya zama mataki mai muhimmanci wajen ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da haɗin gwiwa tsakanin Indiya da Afghanistan a fannoni daban-daban. Shugaban ƙasar Faransa Macron ya ce ƙasashen Afirka ba su da godiyar Allah. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗi hakan yayin wani taro a Paris, inda ya bayyana butulcin ƙasashen Afirka bayan Faransa ta taimaka wa yankin wajen yaƙar 'yan ta'adda. Kalaman shugaban dai sun janyo cece-kuce tsakanin shugabannin Afirka waɗanda ba su ji daɗin abin da ya faɗi ba. Tuni dai wasu ƙasashen suka fara mayar wa shugaban na Faransa martani game da kalaman nasa. Ministan harkokin wajen Chadi Abderaman Koulamallah ya ce ƙasashen Afirka, ciki har da Chadi, sun taka muhimmiyar rawa wajen ceto Faransa a lokacin yaƙe-yaƙen duniya, a wani abu da har yanzu Faransa ba ta iya godiya a kansa ba. Ya ƙara da cewa wajibi ne shugabannin Faransa su martaba al'ummar Afirka su kuma ga girman sadaukarwar da suka yi. Haka nan ministan na Chadi ya zargi Faransa da fakewa da shirye-shiryenta a Afirka wajen kare muradanta a maimakon taimakon ƙasashe da take hulɗa da su. Ya ce gudunmawar Faransa ya taƙaita ne kawai ga wuraren da take da manufa a kai, yayin da Chadi take fama da matsaloli na ruɗanin siyasa da yaƙin basasa da masu tayar da ƙaya bayan tsawon shekaru 60 na alaƙar sojoji da take tsakanin ƙasashen biyun. A ranar Juma'a 10 ga watan 1 shekarar 2025 kuma kun ji cewa Najeriya da China sun amince su ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamai da tsaro da harkokin kuɗi. Najeriya da China sun amince su ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamai, a fannin makamashi da tsaro da harkokin kuɗi, kamar yadda ministocin harkokin wajen ƙasashen suka bayyana. Ministan harkokin wajen China Wang na ziyara a Najeriya ne a wani ɓangare na ziyarar aiki a ƙasashen Afirka huɗu domin faɗaɗa ƙasarsa a nahiyar. Ministan Wang ya ce China za ta duba buƙatar da Najeriya ta gabatar mata ta faɗaɗa yarjejeniyar amfani da takardun kuɗinta a ƙasar nata. A ɓangaren tsaro kuma, Wang ya ce China za ta dinga goya wa Afirka baya kodayaushe a zauren taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. "Za mu yi aiki tare da Afirka wajen inganta tsaro da kuma cimma zaman lafiya ta hanyar ayyukan more rayuwa," inji shi. Bayan shafe watanni 26 ana rashin shugaban ƙasa, Majalisar Dokokin Lebanon ta zaɓi Joseph Aoun a matsayin sabon shugaban ƙasa. Majalisar Dokokin Lebanon ta zaɓi shugaban hafsan sojojin ƙasar, Joseph Aoun, a matsayin sabon shugaban ƙasar domin cike gurbin muƙamin da aka yi shekara 2 babu shi a ƙasar. A jawabinsa na farko, sabon zaɓaɓɓen shugaban ya yi alƙawarin sake fasalta birnin Beirut da kudancin Lebanon bayan yaƙin Hamas da Isra'ila. Janar Aoun ya kuma ce zai yi ƙoƙarin tabbatar da ƙasar na da dokokin bai ɗaya dangane da makamai. Sabon shugaban ƙasar zai fuskanci tarin ƙalubale a gabansa, ciki har da lura da yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kafa gwamnatin da za ta iya aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki. Jami'ai a birnin Los Angeles sun ce mummunar gobarar daji ta lalata sama da gidaje 10,000 da wasu gine-gine a jihar California. Kawo yanzu adadin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu ya kai mutum bakwai, ana kuma ci gaba da neman wasu. Brad Sherman ɗan majalisa ne mai wakiltar California ya bayyana halin da ake ciki, inda ya ce wannan ce gobara mafi muni a tarihin Amurka. Ya ce babu wanda ya taɓa tsammanin lamarin zai kai haka, ga kuma iska mai ƙarfi da ake fama da ita na ƙara rura wutar. Ƙiyasin ɓarnar da wutar dajin ta yi ya tashi sosai zuwa dala Aƙalla dala miliyan 135. An tura jami'an tsaro na ƙasa daban-daban a yankin domin taimakawa 'yan sandan jihar bayan da aka samu rahoton sata da kwashe kayan jama'a. Da yake magana a wani taron manema labarai, babban jami'in 'yan sanda na birnin Los Angeles, Jim McDonnell, ya ce abin da suka mayar da hankali yanzu a kansa shi ne kare aikata miyagun laifuffuka. Duka a nan muka kawo ƙarshen taƙaitattun labaran namu na satin da ya gabata. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, kuma ku ci gaba da bibiyar mu domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labarai. Idan wannan karin shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Mun gode.